نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23، 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 21 ga watan 7 2014. Za mu tashi sura ta 81, Suratu Takwir. Tana da aya 29, tana da kalmomi 104, tana da hurufa 425. Wannan sura, kamar yadda wacce ta gabata, wannan tashin alkiyama ne kawai a fili. Da haka wannan sura bayani take akan tashin alkiyama, kamar da ya zo a hadisi: man ahabba an yanzura ila yawmil qiyama falyaqra qawluhu ta'ala iza shamsu kuwirat. Mai sanya ga alkiyama ga ta nan a ruwan idansa, a kan idansa, to ya karanta suratul Takwir, zai ga alkiyama ga ta nan ta faru ta ƙare. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi waɗannan abubuwa guda 12 daga cikin abubuwan da za a gani ido da ido a ranar alkiyama. Iza shamsu kuwirat, idan rana aka nannaɗe ta kamar yadda ake naɗa rawani. Shi sa Allah ce yukawwirin laila ala nahari wa yukawwirin nahara ala layl. Ana cewa kaurul imama, ma'ana naɗin rawani. Idan aka naɗe ta, ko idan ta duhunta haskenta ya tafi, ko kuma idan ita kan kanta ranar ta tafi aka daina ganinta, idan ta yankwane, ko idan aka rugurguza ta, ko kuma aka naɗe ta yadda ake naɗe rawani. Wannan shine fassarori guda huɗu da aka yi ma ita wannan aya. Ma'anan nan naɗe ta za a yi gaba ɗaya, malamai suka ce a wulla ta ita ma a wutan, saboda Allah ta'ala ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu, yana daga cikin ayoyin Allah dare da rana, wash-shamsu wal qamar, da rana da wata. Sai Allah ce la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, kada ku kuskura ku yi sujjada ga rana ko wata. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, ku bauta wa Allah da ya halicce su in kun kasance gare shi kadai kuke aiwatar da bauta. To saboda haka akwai wanda suka bauta wa rana, to shi yasa Allah zai nannaɗe ranar gaba ɗaya. Shine abu na farko da za a yi a cikin alamomin tashin alkiyama ko in ta tashi. Wa izan nujumun kadarat, idan su kuma watanni aka gusar da su gaba ɗaya, asalin in kadara abu ya gurɓace, ya cakuɗe, ya haɗe guri guda a rasa gane kansa, shine ma'anan tanasarat. Idan ta watse, wata fatat, duk ta da dare mata, shine ake cewa in kadara ta'iru fil hawa, tsuntsu ya rikice ko ya cakuɗe a sama, idan qabda, idan ya rikito. To shine abin da zai faru dangane ga wato taurari ta malau zan nujumun kadarat. Wa izal jibalu suyirat, idan kuma duwatsu aka tafi da su, dutse ɗin nan da aka kafe duniya da shi, to idan aka wayi gari abu na uku ya faru shine suyirat minas sairi, an tafi da ita, an kwashe ta, an niƙe ta, an daina ganin duwatsu daga inda suke. Kamar yadda Allah ya faɗa a wani gurin cewa wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Allah ce idan na tafiyar da duwatsu kaga ƙasa ga ta nan fili fetal, Allah ce za mu tashe su, ba za mu bar ɗaya yana kwance ba sai ya tashi. Wa yas'alunaka anil jibali, suna tambayanka game da duwatsu, faqul yansifuha rabbi nasfan, kace Allah zai niƙe su niƙewa, fa yazruha qa'an safsafan, zai bar su fako wanda yake safsafan, ba tudu ba fari, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga wani tudu ba, ba za ka ga wani kwari ba, ba za ka ga wata kwana ba. Yawma tamuru sama'u maura wa tasiru jibalu saira, ranar da sama za ta dinga tafarfasa ta faffashe, kuma duwatsu kaga suna tafiya tafiya. Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa, yadda kake fura ƙura daga tafin hannunka, haka za a niƙe dutse ya zamo ƙura wacce ake wato kaɗewa da hannu. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, Allah ce za a niƙe ta niƙewa guda ɗaya, a nemi dutsen ma a rasa. Wa nusayyirul jibala wa nuyassirul jibala wa takunu jibalu kal ihnil manfush, ita kanta dutse za ta zama kal ihn, wato wannan kamar auduga ko kamar gashi wanda aka kaɗe shi, haka duwatsu za su koma duk sun narke sun zama kalmuhul a wani gurin. Allah ce kamar narkakkiyar tagulla, haka dutse zai koma. To wannan shine abu na uku na tashin alkiyama. Wa izal isharu uqilat, idan al isharu taguwa wacce ta kai wata 10 da ciki a ɗanɗanta na cikinta ya kai wata 10, shi ne ta kusa haihuwa, don mafi yawa sukan haihu ne a shekara su. To idan cikinta ya kai wata 10 dab da haihuwa ɗin nan, to ta fi tsada, saboda duk wanda ya siye ta biyu isiya, wanda kuma yake da raƙuma masu ciki guda 100 to kamar 200 yake da su. Da haka wannan shine mafi tsada daga dukiyar Larabawa. To Allah ya ce wa izal isharu, Idan waɗannan tagoyi masu ciki uqilat, aka yi watsi da su, mutum kaga yana ta kansa ya watsar da dukiyar da tafi masa tsada. Za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yawan ba da misali da wannan, da wanda yake cewa la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya tak ta hanyar wa'azinka da tunatarwarka da faɗakarwarka da tunasarwarka ya fi a baka duniyan nan a cika maka ita da jajayen raƙuma. Akwai wanda yake cewa mutum ya buga sammako ije masallaci ya koyi aya guda biyu ya fi a bashi taguwa guda biyu, ya koyi uku ya fi a bashi taguwa uku. Kaga kenan shine misalin dukiya a wancan lokaci. To in aka yi watsi da wannan dukiya aka je aka fita sha'aninta. Sannan na biyar, wa izal wuhushu hushirat, idan dabbobin dawa aka tara su guri guda, duk wata dabba aka tattara ta aka haɗa ta guri guda, to kaga alkiyama ta zo. Mutumin dabbobi suna watse a cikin duniya, wasu a gabas, wasu a yamma, wasu a kudu, wasu a arewa, wasu masu tashi, wasu masu biyu, wasu masu kafa huɗu, wasu masu rayuwa a ruwa, wasu masu tudu, wasu masu haihuwa, wasu masu kwai, wasu masu kaza. Duk Allah ya tara su guri guda, to alkiyama ta yi. Wa izal biharu sujjirat, idan shi kuma kogi aka cinna masa wuta, maimakon ruwa sai kaga ya ƙone. Shi sa Allah ce wal bahrul masjur, da kogi wanda yake ya kama da wuta, ya riga ya zama an ƙone shi ƙurmus, maimakon da yana bayar da ruwa kuma a wayi gari ya zama wuta. To wannan alama ce ta ko kuma tabbas alkiyama ta yi. Wa izan nufusu zuwujat, idan su kuma rayuka aka haɗa su da ko jikunkuna aka haɗa su da rayukansu, ko kuma kowanne mutum aka haɗa shi da ma'abocinsa, ma'ana mutanen kirki aka haɗa su da mutanen kirki, mutanen banza aka haɗa su da mutanen banza, kamar da Allah ta'ala ke cewa wa akharu min shakalihi azwaj. Azwaj ana yana nufin asnaf, ko wa kuntum azwajan salasa, za ku zama sunfi uku, ma'ana kowanne mutum ko kowace jama'a ko kowace ƙungiya aka haɗa ta da irinta. Kafiran da aka haɗa su da kafiran yanzu, musulmin da aka haɗa su da musulmin yanzu, nagartattun da aka haɗa su da nagartattun yanzu. Ma'ana wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. In aka tantance aka ware, kowa ya san matsayinsa, shine ma'anan nufusu zuwujat. Fassara uku aka yi masa, ko dai idan nufusu zuwujat, idan rayuka aka haɗa su da gangar jikinsu, kamar an haɗa musu aure kenan, ko kuma idan nagartattu aka haɗa su da nagartattu, gurɓatattu aka haɗa su da gurɓatattu, ko kuma idan kowace rai aka haɗa mazanta da matanta. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tadhakkarun. Aka har haɗa komai da sunfinsa da danginsa da kalarsa, kullu tsuyuri ala ashkaliha taqa'u. Kowanne dangin tsuntsu irin kukan gidansu yake yi, ko a irin kalarsa yake sauka. Wa izal mau'udatu su'ilat, idan wacce aka binne ta da ranta aka tambaye ta tambaya na neman ba'asin da ta yi aka binne ta da ranta. Na al-Imam Bukhari ya ba mu kissa wani mutum da ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, ya ce na yi wata taɓargaza, kana ga Allah zai yafe min? Ice me kai? Ice mu muna binne ‘ya'yanmu mata da ransu, to amma ni tawa ban binne ta da wuri ba, sai da na bari ta wayo, ha an fare mata kwalliya ta fara fita, sai na ce wa babarta ina ‘yan nan za mu je wani guri? Ta ce min dan girma halinka. Ya ce abu abin da zan mata. Aka yi wa yarinya kwalliya shi a baya, sai suka je gindin wata tsohuwar rijiya, kawai shikenan sai ka ce baba mene mene maka zaka kashe ni baba? Yace sai tausayi ya kama ni, sai na ƙyale ta. Sai na sake juyawa zan tura ta, ta sake riƙe ni, tace baba me na yi?
Za a kashe ni, laifin mai ne maka baba? Yace sai tausayi ya kama ni na sake sakinta. Na kamo hannunta za mu taho, sai nace kai, kada na yi abun kunya a gani da ya mace. Kawai sai je dan kuma da dutse ka dutse, tana kuka tana ba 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 ba, sai da ya daina jin motsin ta, dutse ya binne ta. To shine zai tambayi Abdullahi dan Abbas, in ya tuba za a karɓi tubansa. Akwai wanda ya ce shi ya'ya ma ne da ransu. Shi yasa Allah sai ya ɗauka ayoyi kusan guda biyar ko shida yana gaya mana da aka dinga nunawa mace a zamanin jahiliya. Allah ta'ala ya ce wa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi. Idan aka wa ɗayan su bishara matarsa ta haihu bil unsa, amma mace ta haifa, zalla wajhuhu muswaddan, sai fuskarsa ta yi baki kirin, wa huwa kadhim, yana cikin bacin rai. Ayumsikuhu ala hunin, ko ya riƙe abin da aka haifa a wulaƙance a tozarce, am ya dussuhu fit turabi, ko ya je ya burɗike ta a cikin ƙasa. Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, sa'a ma ya hukumun, tur da irin wannan hukunci da suke wa ya mace. A cikin suratul Isra Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Kada ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci, ni ne nake azurta ku da su, haƙiƙa kashe su babban laifi ne. A cikin suratul an'am ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kada ku kashe ƴaƴanku dan talauci. Bambancin na suratul an'ami da na suratul Isra, can khashiyatul infaq, nan kuma khashiyatul imlaq, nan kuma min imlaq. Ma'ana can tsoron talauci ake, ana cikin wadata, nan kuma an riga an shiga tsiyar, ake son a rage yawansu saboda tsiya da ta samu ubansu ko ake jin ƙasa da sauransu. To sai Allah ya hana a hali biyun duka kada a kashe waɗannan 'ya'yan. Sannan ce kad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadina. Yace lalle wanda suke kashe 'ya'yansu sun yi asara. Qad khasira allazina qatalu auladahum safahan, saboda wawantaka da sakarci, bighairi ilm, qad dallu wa ma kanu muhtadin. Allah ce sun bata ba shiryayyu ba ne. Da haka mace ta sha wahala, mace ta gamu da tsanani iri-iri, sai da Alƙur'ani ya sauka sannan aka sama wa mata ‘yanci guda shida. ‘Yancin farko shine ‘yancin rayuwa, aka hana kashe su. Da Allah ya tashi faɗar haihuwa yadda yake ba mutane ‘ya'ya, sai ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shine mamallakin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, yana halittar abin da ya ga dama. Sai ce ya habu liman yasha'u inatha, wani sai Allah ya bashi ya mace, sai Allah ya fara da mace domin ya nuna tausayi da kada a sake kashe ta. Na biyu, ana sa su a kayan gado. Idan an tashi rabon gado sai a ce kai an baka wannan gidan da waccan matar, ita ma kayan gado ce. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Ya ku masu imani, baya halatta a gare ku ku gaji mata a matsayin kayan gado karhan, a musu tilas a mai da su kayan gado, Allah ya hana. Na uku, ba a ba su gado. Allah ya saukar da aya ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unthayayn. Allah ya ce a ba mata gado. An raba gado hawa hawa shida a cikin Alƙur'ani. A hawa shidan nan ko ina sai da mace ta fito. Akwai 1/8 mata ne ma suke cin wannan.
Akwai 1 bisa 6 akwai mata a ciki, akwai 1 bisa 4 akwai mata a ciki, akwai 1 bisa 3 akwai mata a ciki, akwai 2 bisa 3 duk ma rabon mata ne, akwai rabi rabon mata huɗu ne namiji ɗaya. Don ka koma haba da baza ka je aka yi maka bayanin wannan, za ka ga kowa haƙƙinsa a ciki, ba inda mace bata fito a rabon gado ba. Sannan bayan Allah ya ce a bata ɗaya, kai namiji an ce a baka biyu, kana murna an baka biyu an bata ɗaya ko? To sai Allah ya ce a ci biyun naka, ita kuma ta aje ɗayan nata. Za ka ce in kai uba ne, kai za ka ci da ‘yarka, ba za ta ci da kanta ba. Idan kai miji ne, kai za ka ci da matarka, ba za ta ci da kanta ba. Idan kai ɗa ne, kai za ka ci da babarka, ba za ta ci da kanta ba. To ɗayan nata na me? Kana murna an baka biyu, to sai aka ɗora maka nauyin da kusan ita za ta cinye biyun ma. Duk mai neman kuɗi ya sani, duk mai iyali, ba irin ku da ba ku da iyali ba, masu kwana a shago suna tada kai da galan ɗin da garwar ruwa. Mai iyali ya san duk inda ka samu 1,000, in dai kana da mata da 'ya'ya kuma za ka ba su haƙƙinsu daidai, to sai ta ci 800 kafin kai kaɗai ka ci 200. Don sabulun wankinta, sabulun wankanta, manta, kayan kwalliyarta, kayan tsaftarta, ɗinkinta, abincinta, suturarta, maganinta, in haya kuke gidan haya, in ba ruwa ka sai ruwa, in da wuta ka biya kuɗin wuta, inda kaza duk a cikin kuɗin ka za a yi. Ita ba ce ta taɓa ɗayan nan ko kaɗan ba. Me za ta yi da ɗayan nan? Alhiliya, sai dai a sai gwal a rataya a jiki a yi kwalliya. Ashe kaga kenan biyun da aka baka an ɗora maka kuma nauyi da zai so ya cinye biyun, ku ci kai da ita. Idan kai ɗa ne ka karɓo biyunka, to an ce ka ci da babarka. In kai miji ne ka karɓo biyun, an ce ka ci da matarka. In kai ɗa, in kai uba ne ka karɓo biyun, to ka ci da 'ya'yanka mata. Wata rana na Aisha radiyallahu anha tana cikin gida, sai ga wata mata da 'ya'yanta mata ta shigo tana neman taimako. Sai zama ba abin da za a bata sai dabino. An ce dabinon ƙwaya biyu ne, sai ta ba 'ya'yan guda ɗaya ko guda uku ne, ta ba su ɗaiɗai. Ta yi haka za ta ci ɗayan, sai suka ce inna ƙara mana, sai ta tsaga biyun ta raba musu suka ci. Sai abin ya ba na Aisha mamaki yadda wannan mace take kula da 'ya'yanta mata biyu. Da annabi ya shigo sallallahu alaihi wasallama, sai ta ba shi labari. Sai annabi ya ce duk wanda Allah ya jarabta da haihuwar 'ya'ya mata biyu ko uku, ya yi haƙuri, ya yi musu tarbiyya, ba shi da sakamako sai gidan aljanna. Da haka ku yi murna a dinga haifa muku 'ya'ya mata. Kada ka guntse ka ɓata rai ka ce mace aka haifa sosai ne, kai dai Allah ya baka mai albarka. Da ka je ka haifi wanda zai zo yana ture maka hula kuna rigima da shi. Saboda haka kun ga kenan Allah ya musu wannan gatan. Asali wata mata ce mijinta ya rasu, sai batta da 'ya'ya mata guda biyu, amma shi mijin nata yana da wa. Kun ga wannan wan ammi yake ga waɗannan 'ya'ya, sai zo kwashe dukiyar mutumin sai ya dure a jihu ya tafiyarsa. Sai matar ta ga ba mata adalci ba, ya tana da 'ya'ya mata, ga iliminsu, ga tarbiyyarsu, ga aurensu, ga rayuwarsu, ga maganinsu, kuma ɗan uwansu ya zo ya kwashe kuɗin. Sai ta je ta gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, shine aka saukar da aya ko aka saukar da sura yusikumullahu fi auladikum, waɗannan ayoyi guda biyu. Sai aka kira mutumin aka ce dawo, Allah ya raba wannan kuɗin da ka ɗauka, su matan nan ya ce a ba su sulusani. Me sulusani? A raba dukiyar uku a ba su kashi biyu. Sai aka raba ta 24, aka ɗauki 16 aka ba wa matan. Saura nawa? Saura takwas. Ita kuma uwa tana buƙatar 1 bisa 8. Uku uku sau takwas 24. Sai aka ɗauki uku a cikin wannan takwas ɗin sai aka bata. Saura nawa? Saura biyar. Sai aka ce to ungwa naka, kai biyar ne naka a ciki. Kaga su ita da 'ya'yanta suna da nawa kenan? Suna da 19. Da ku ya kwashe shi kaɗai ya tafi da shi. To kun ga shine Allah ya musu wannan damar. Sannan da ba a ba mace sadaki. Idan an zo ɗaurin aure aka miƙo sadaki, sai uba ya buɗe babban rigarsa sai ya tusa a ciki. Ita ya sai dai ta ji an karɓi sadaki amma ba a bata. Sai Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku ba mata sadakin su wajibi, Ma'ana ka karɓo sadaki ka danka mata, ga sadakin aurenki, ba uba baya cinyewa. To haka nan ana aurar da su ba tare da suna so ba. Akwai matan da suka ce su sai da aka ɗaura auren ma sannan suka san da wa aka ɗaura. Sai mace ta ga ana taro a ƙofar gidansu ta ce me ake yi, a ce ɗaurin aurenki ake yi. Ba ta ga mijin ba, ba ta san shi ba, ba su ma san so ba matan da. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-bikru tusta'zan wa iznuha sumatuha wa tayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Saboda haka aka ba su wannan yancin da wannan damar. Ba a ilmantar da su, manzon Allah ya buɗe musu makaranta yake ba su ilimi. Hanna na Aisha tana cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'ahunna al-haya'u min an yatafaqqahna fid din. Tace madalla lale da nagartattun mata su ne matan Madina, wanda kunya bai hana su su lullubi su zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ja aya su ce ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min al-haq wa hal 'ala al-mar'ati al-ghusl idza ihtalamat. Allah baya kunya bayyana gaskiya. Ya Rasulallah, idan mace ta yi mafarki ta ga wani abu ya fito za ta yi wanka? Manzo Allah ce za ta yi. Har wata cikin matan Annabi ta ce ki amma ke kin kunyata mata, ya ki zo ki irin wannan tambaya haka. Amma saboda ilimi ne aka ce a ba mata ilimi, a ba su karatu, domin in ka ba mace ilimi ka ba al'umma duka, in ka ba namiji ilimi to ka ba rabin al'umma. Dalili, mata ke haihuwa. Idan babarka mai ilimi ce, mai karatu ce, to an rage wa makaranta matsaloli da dama. Tun a gida sai ta fara koya ma. Kisa an ka auro mai ilimi mace, to za ta taimaka wa 'ya'yanka ta fuskoki da dama wajen wato matsaloli na ilimi. To shi yasa Allah ta'ala ce wa izal mau'udatu su'ilat, idan aka tambayi wacce aka binne ta ba dan ta yi laifi ba, sai dan a kama wanda ya binne ta da laifi. Kamar da zaka ce kai wai me ya maka ne, ci a tambaye shi mana, ni ban san abin da ne ba. Bi ayi zambin qutilat, da wani laifi ne aka kashe ta? To sannan ne kuma za a dawo kan shi wanda ya kashe tan yawa Allah bayani. Kun ga Allah yana da tausayi musamman akan 'ya'ya mata waɗanda ake kashe su ba tare da haƙƙi ba, ake azabtar da su, ake wahalar da su, ake cutar su, ake cin mutuncin su, ake wulaƙanta su. Allah ya hana. In an baka 'ya mace ka girmama ta, ka mutunta ta, ka kuma yi mata kyakkyawar tarbiyya, ka aurar da ita, sakamakon ka gidan aljanna in mun je insha Allah. Wa idza suhufu nushirat, Allah ya ce idan takaddu aka yada su, duk takaddun mutane aka ce kowa a bashi littafinsa. Wa wudi alkitabu wa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yuzlimu rabbuka ahada. Wa idza as-sama'u kushitat, idan sama aka fede ta, aka zare ta, kaga babu ita gaba ɗaya, shine ma'anan kushiɗa. Asalinsa kamar rago ne ake zuwa sai a yi masa fiɗa a rataye shi, in aka yi wata dabara sai ga an saɓule fatar gaba ɗaya, sai ka ga ga naman daban ga ragon daban, an feɗe shi cikin gaggawa. To sama Allah yana ta gaya mana halin da za ta shiga a ranar alkiyama. Ya ce yau mana ɗauki sama'a, Allah ya ce ranar da za mu naɗe sama ka tsayi sijilli lil kutub, kamar da sijilli yake naɗa littafi haka za a naɗe sama gaba ɗaya ka babu ita. Wani gudu ce yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami, ranar da sama za ta tsatsage da gizagizai, wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, mu saukar da mala'iku saukarwa. Wani gudu ce yawma tamuru sama'u maura, ranar da sama za ka ga tana wato girgiza girgiza tana fatattakewa. Fa idan shaqqati sama'u, wani guri Allah ce idan sama ta tsatsage fa kanat wardatan, ta dawo jajajir kaddihan kamar fata, to alkiyama ta zo. Wan shaqqati sama'u fa hiya yawma izin wahiya, idan sama ta tsage a ranar nan zaka ganta rarrauna. Yawma takunu sama'u kalmuhul, ranar da sama za ta zama, wani wace was-sama'u munfatirun bihi, sama mai cewa ce bihi da tashin alkiyama. Kaga sama an faɗi yadda za a yi da ita. Idza sama'un fatarat, idza sama'un shaqqat, idan sama ta tsatsage, ta farfashe, ta kekkece, ta yayyage, ta rugurguje.
Wannan rugurguza ta za a yi. Allah ta'ala ce wa izal jahimu su'irat, idan wutar jahimu aka kunna ta, aka babba, aka hura ta sosai ta huru, da me ake hura ta? Wa qudu hannasu wal hijara, da mutane kafirai mushrikai da kuma wasu duwatsu masu kamar ƙyattu a shana, haka ake jajjefawa su kawai an jefa su a wuta sai su kama su ci gaba da ci. Wa izal jannatu uzlifat, idan aljanna aka matso da ita, wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, idan aka matso da aljanna ga masu tsoron Allah ba ta musu nisa ba, ga ta nan daf sai shiga kawai i rage. To waɗannan abubuwan guda 12 da Allah ya faɗa, 12 da Allah ya faɗa a nan gurin su ne kamar duk sharaɗi ne. Ina jawabu shart? Sai Allah ya ce alimat nafsun ma ahdar, a lokacin rai ta san me ta halarto da shi, kowa zai san me yayi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda ya aikata abin kirki ko ƙwayar zarra zai gan shi, wanda ya abin tsiya ko ƙwayar zarra zai gan shi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da kowace rai za ta samu kuma tana fatan abin da ta yi na tsiya, ina ma tsakaninta da shi akwai nisa mai yawan gaske. Ya mutu wa kullu nafsin ma kasa, ba za a zalunci kowa ba. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, babu abin da wata rai za ta aikata face kanta zai koma. Shi sa Allah ya ce tujza kullu nafsin bima tas'a, dan awa kowace rai sakayya da abin da ta aikata. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma. Allah ya ce a yau za a saka ma kowace rai abin da ta tattala, a yau babu zalunci. Kullu nafsin bima kasabat rahina, duk wata rai za a jingina ta ko jingina ce ga abin da ta aikata. Don haka wannan shine jawabi. Da haka kowa ya ƙoƙari ya ga yayi abin kirki domin ya tsinci abin kirki. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Na'am.
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi waɗancan sharuɗa guda 12 da in suka faru kowace rai za ta ga abin da ta aikata a gabanta, sai Allah ta'ala kuma ya yi rantsuwa ice fala uqsimu bil khunnas, ba sai na yi rantsuwa ba in mun ɗauki lamu ɗin a matsayin ala babiha, ko kuma uqsimu in mun ɗauki lamu a matsayin za wato sila ce littauki, an ƙara ta domin ƙarfafa rantsuwar. Uqsimu bil khunnas, ina rantsuwa da taurari waɗanda suke sauri kuma suke komawa da baya, kamar yadda Abu Hurairah take cewa fankanastu A hadisin Bukhari da Muslim ya ce ina ɗauke da janaba da na hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gashi ban yi wanka ba, ya ce fan khanastu, sai na ja da baya na ɓuya, ji Abu Hurairata. Yace daga baya sai annabi ya ce mun, ya ban ganka ba ya Abu Hurairata, a hadisin Bukhari da Muslim. To an kira ta wa inna ma sammaha khunnasan li'annaha tasiru fil buruji. Idan taurari ake nufi, an kira su khunnas saboda suna tafiya a cikin buruj, don haka ne suke da sauri kuma ba a ganin su. To shine ya ce fala uqsimu bil khunnas al jawari, masu tsananin gudu, al kunnas masu tafiya a cikin wato falakin su, wato suna buya. Wallaili, kuma Allah ya rantse da dare, saboda su kunnas Allah ya faɗi siffan ne, bai faɗi menene ba. Don haka ne malamai suka yi ƙauli biyar ƙarƙashin wannan. Suka ce akwai wasu taurari da ba a ganin su, wa innaha annaha khamsata anjumin takhlusu bin nahari, wasu taurari ne guda biyar da suke ɓuya da rana, falatura, ba a ganinta da ido. Wa hiya Zuhal wa Utarid wa Mushtara wa Marrikh, wa bihi qala Muqatil ibn Qutayba wa qila Mushtari Barjas. Na biyu annaha nujumu, ana nufin kowane irin taurari in suna yin tafiya a wannan lokaci, in ji Malam Qatada da Malam Hassan alal itlaq, shine Malam Abu Ubaida ma ya faɗa haka. Na uku annaha baqarul wahsh, irin wato dabbobin nan na abin nan wato bauna wacce take dawa, in suka yi gungu ɗin nan suna gudu sai kaga kamar iska ce ta taso. Ko mala'iku ake nufi, in ji Malam Mawardi, amma mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa taurari ake magana. Shine Malam Ibnu Qutayba ya ce wa inna ma sammaha khunnasan li'annaha tasiru fil buruj wal manazil, saboda tana tafiya ne akan buruj, wato tana da tsari da Allah ya shimfiɗa mata, kuma tana da manazil da take sauka a kai. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qadarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Summa takhnusu ay tarji'u, ta dawo inda take da, baina ma yura ahaduha fi akhir buruji karra raki'an ila awwalihi. Wa sammaha kunnasan bil kaf li'annaha taknisu ay tasiru kama taknisu ziba, kamar yadda wato abin nan gada take gudu, barewa take gudu, ita ma haka take yin gudu idan ta juyo. To Allah ya rantse da waɗannan taurarin a wancan halin. Wallaili iza as'asa, sannan Allah ya rantse da dare idan ya ba da baya ko idan ya fuskanto, domin kalman as'asa yana ɗaukan aƙabala ko as'asa adbara. As'asa yu'as'isu as'asatan, ma'ana idan ya fuskanto ko ya ba da baya. To amma a nan malamai suka ce in ya fuskanto ne, domin Allah ya ce wasubhi iza tanaffas, da kuma asuba idan ta yi numfashi, ma'ana idan ta yi, idan ta hudo. To tunda hudowar asuba shine fitowarta, shi ma fuskantowar dare shine shiga duhunsa. Da haka sai a fassara as'asa a nan da fuskantowar dare, kamar yadda Allah ya rantse da asuba lokacin da ta fito, kuma ya rantse da dare lokacin da ya duhunta. Innahu, ina jawabul qasami wa jaza'uhu, innahu laqawlu rasulin karim. Lalle wannan Alqur'ani faɗa ce ta saƙon wani manzo mai karamci da Allah ya aiko shi. A nan Allah yana magana akan mala'ika Jibrilu, sai ya siffanta shi da siffofi guda biyar. A can ya ce nazala bihin ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Can ya ce zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausain aw adana fa auha ila abdihi ma auha. To a nan Allah ya siffanta mala'ika Jibrilu, wanda shine amintacce wajen kawo manzon Allah wahayi. To sai Allah ya siffanta shi da siffofi guda biyar. Yace innahu laqawlu, lalle shi Alqur'ani faɗa ce ta rasulin. Kun ga an siffanta shi da manzanci, jakadan Allah ne. Shi kuma jakada baya ƙara komai a cikin jakadancinsa, domin jakada yana buƙatar sharaɗi guda huɗu: al-mursil wal mursal wal risala wal mursal ilaihim.
Aiken ɗan aiken mai aiken wanda za a kawo aiken. To amintaccen aike shine wanda yadda ka bashi haka zai kai. Da haka shi Jibrilu amintacce ne, duk saƙon da Allah ya bashi haka yake kawowa, ba ƙari ba rage. Wannan shine isnadin Qur'ani. Anillah an Jibril an Muhammad an Jibril anillah, sanadin alim muttasil kenan. Saboda haka haka isnadin Qur'ani yake, daga Allah zuwa Jibril zuwa Muhammadu. Shi ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya, daga Muhammadu zuwa Jibril zuwa Allah, sanadin alim muttasil, babu inqita'us sanadi. Saboda haka sanadi na muttasil. Wannan shine qaulu rasulin, sai kuma ya siffanta shi da karimin. Siffa ta biyu, jakada ne kuma karimi, mai karamci ne, mai girma ne, mai daraja ne, mai ɗaukaka ne, mai martaba ne a wajen Allah. Zi quwwatin, siffarsa ta uku, ma'abocin tsananin ƙarfi ne. Jibrilu ba zai taho da wahayi wani ya tare shi ya ƙwace ba. Jibrilu ba zai taho da wahayi wani ya tare shi ya ce kai ka wannan na raka ke kasa zanen kai wahayi, to ka wannan a dan ƙara wani abu ko ka a rage. Zi quwwatin, tsananin ƙarfi gare shi, in ya bushe ka shi kenan ka zama toka. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a surarsa yana da fiffike 600, amma fiffike ɗaya kawai ya fito sai cika duniya. Shi da kan zai shigo duniya sai ya shigo da wata sifa, amma in ya tawa Jibrilinsa ta makaɗa ko fiffikensa ɗaya cikin 600 nan duniya ba ta ɗauka ba. To wannan ne zai taho da wahayi wani ya cire shi. Zi quwwatin, sannan kuma inda zil arshi makinun, sannan mai tabbatacciyar daraja ce a wajen ma'abocin al'arshi shine Allah. Allah ya tabbatar da shi yana da daraja. In fa Allah yana son ka, Jibril yake fara kira, sai Jibrilu ina son wani, sai Jibrilu ya shele ce to ayayye kuwa ya sama ta ɗaya ta biyu har ta bakwai, Allah yana son wani duk so shi, shikenan an gama. Idan Allah ba son ka sai ce Jibrilu ba na son wani, sai Jibrilu ce sama ta ɗaya har ta bakwai duk ku ki wani, sai ya ce duk mun ki shi. Su dama yan bin umarni ne. In Allah ba son ka me za su yi da kai? In Allah yana son ka me yasa za su ki ka? Su kawai abin da Allah ya ce haka suke yi kawai. Za ka Jibrilu amintacce ne. Wannan su ne siffofinsa guda huɗu. Sai ce muta, kuma ana masa biyayya famma a can sama ana masa biyayya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake duk duniya Allah ya ce a bi shi, to haka nan shi kuma Jibril duk mala'iku aka ce su bi shi. Shi shine shugaban mala'iku gaba ɗaya. Shi sa Allah ya ce muta famma a can, ai hunaka a can sama, abin wato famma, sannan aminu amintacce ne, amintacce ne a wajen Allah. Muta'in samma, samma akwai kira'an famma ko akwai kira'an thumma. Mata'in famma, famma yana nufin can. Wa bi hunalika tiqan aw hinna, wa bi huna aw ha huna ashir ila danil makani wa bihi al kafa salafil bu'd aw bi thamma fu aw hanna aw bi hunalika tiqan aw hinna. Ji mai alfiya ana cewa hunaka, hunalika, famma yana nufin wancanan ka can nesa, hunalika kuma da ake cewa huna, hunaka, hunalika, za, zaka, zalika, zi, zihi, hazihi, duk wannan ishara ce ake yi. Shi ne Allah ta'ala ce tamma aminin, amintacce ne a can sama, duk an aminta da shi, Allah ya aminta da shi, duk mala'ikun Allah sun aminta da shi. To wanda ya haɗa wannan sifofi guda biyar, ya za a bashi sako a samu matsala? Wa ma sahibukum bi majnun. Allah ya ce wannan ma'abocin naku wanda ya kawo muku wahayi ba mahaukaci ba ne. Dan sun ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun. Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun ma bi sahibukum min jinna. Wannan ba mahaukaci ba ne. Ya wanda ya zo da abin da ya fi komai hankali kuma za a ce mahaukaci. Walaqad ra'ahu, haƙiƙa annabi ya ga mala'ika Jibrilu bil ufuqil mubin, a cikin shashanni abin bayyanawa. Wato an ce daidai yamma rana ɗin nan ta yi ja, sai Jibrilu ya bayyana, shine annabi ya gan shi, rana ta haska shi haka, shine ya gan shi gaba ɗayansa, shine ya gan shi. To wannan shine ganin da ya masa na ƙuru-ƙuru, yadda ya san shine wani ba zai zo daban ya ce shine Jibrilu ba. An nuna ma Jibrilu, shi ya ga Jibrilu, Jibrilu ya gan shi.
Yawa, saboda haka rana tana nan, shi kuma yana nan, kaga hasken ranar zai haska shi kenan. Saboda haka sai haska mashi gaba ɗayan sai ya gan shi gaba ɗaya. An yi wannan ne dan ka a samu talbis. Menene talbis? Wani ya zo ya kama da Jibrilu, zai cewa annabi ni ne Jibrilu, kaga akwai matsala. To yanzu amma ya ga Jibrilu, kuma ba wanda ya isa ya zo da siffar biyu, ba wanda ya isa ya siffa irin ta annabi Muhammadu. Ko a mafarki kaga annabi to shi ka gani. Shedan ba zai shigo siffa annabi ba. To haka nan shedanu ba za su zo a siffar Jibrilu su ce mu ne Jibrilu ba. Waɗannan siffar guda biyu ba a kamantuwa da ita. Annabi ya ce fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaytan ba zai iya siffantuwa a cikin siffata ba. Don haka kowa ya san kowa, Jibril ya san Muhammadu akan hakikar siffarsa, da haka ba zai kawo wani ba sai wa? Sai Muhammadu. Shi kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san Jibrilu akan hakikanin siffarsa, ba zai karɓi sako daga wani ba sai daga Jibrilu. To haka Allah ya haɗa zumuntar, siffofin suka zama kowa ya gane kowa, yadda saƙon zai zama cikin aminci, ba daɗi ba ragi. Da haka Jibril an bashi bai daɗa ba bai raga ba, ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma bai daɗa ba bai raga ba, ya ba al'umman sai ita ma bata daɗa ba bata raga ba. Da haka surorin nan 114, aya 6,000 da maitan da 14, daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi, shine saƙon da Jibril ya kawo, ba daɗi ba ragi ba jirkitawa. Har duniya ta tashi ba wanda ya isa ya ƙara wani abu ko ya rage. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu ne muka saukar da wannan ambato, wato Qur'ani. Dan Allah ya ce wal Qur'an zikir. Allah ya rantse ya ce wal Qur'an zikir, ma'abocin ambato, wa innahu la zikrun laka, ɗaukaka ne a gare ka, wali qaumika, da mutanenka. Wa rafa'ana laka zikrak, zikira a nan ɗaukaka da daraja da Allah ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa ma huwa alal ghaibi bidanin, shi bai zamo wato abin tuhuma ba. Bidanin, ka karanta bidanin ko bidanin? Bidanin yana nufin ba mai ruwa ba ne, bidanin kuma ba abin tuhuma ba ne. Ma'ana wannan gaibin da Allah ya ba Jibrilu ya kawo wa annabi, to ba za a tuhumi Jibrilu da rowa ba. Mai rowa? Ka ƙi kawo abin gaba ɗaya. Ko ba za a tuhume shi da cewa bai kawo daidai ba. In ka ce bizanin, wa ma huwa alal ghaibi bizanin aidan bi muttaham, ba za a tuhume shi da kawo gaibi ba. Wa ma huwa alal ghaibi bidanin, ai danin shine mai rowa, ma'ana ba ai rowa ba. Menene rowa? Shine a ki kawo maka abin gaba ɗaya. Don haka ne aka ce kan malami yayi rowa, yadda ba a maka rowa ba kama ka kai rowa. Idan malami yayi rowa karatu, to za a yi masa linzamin wuta da ilimin. Man su'ila an ilmin fakatama uljima yawmal qiyama bil jamin nar. Shi yasa malamai suka ce Allah ya kasa duniya biyu, kowa ya dora masa aikin yi, akwai jahilai akwai malamai. To fa ba wanda ya sha, kaka ce ni jahili na sha, a'a, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kai wanda ka sani me aikin ka, ka sanar. Kai da baka sani ba me aikin ka, ka koya. Idan malami ya buɗe makaranta jama'a suka zuwa ɗaukan ilimi, to ya sha. Idan malam mutane suna neman mai karantar da su malam yaƙi, to su sun sha. Domin za su ce Allah mun zo ya koya mana yaƙi, ko ba ya haka ba? Sai ce eh gaskiya ne. To ku wuce, kai bayanin dalilin da yasa ka ƙi koya musu. Yasa yake cewa man su'ila an ilmin fakatama uljima yawmal qiyama bil jamin nar. Mai ke cewa kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an, wa fi riwayatin aw muhibban, wa fi riwayatin wala takun rabi'an ko wala takun khamisan, amma dai rabi'an ne tafi inganci. Kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an wala takun rabi'an. Ka zamo kai ne malamin da ake ɗaukan karatu a gurinsa, ko ɗalibin da yake ɗaukan karatun, ko ka zama mai saurare, ka saurara ka tambaya in baka gane ba, shikenan ka sha. Man qallada aliman laqiya Allah saliman. Wanda ya je ya tsaya gaban malami duk abin da zai sai ya tambaya, to zai gamu da Allah lafiya. Sai ta wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Me mafita? Wa yas'alul ulama'a.
Wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, in ji malami Ahdari, Allah ya ji kansa. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Allah ce sannan Qur'ani bai zamo faɗar shaiɗani wanda aka jefe shi ba. Shaiɗan jefaffe to ba maganarsa bace, da haka maganar Allah ce, ba maganar shaiɗan bace. Fa aina tazhabun? Bayan wannan bayani ina za ku? Ina za ku bayan ga Qur'ani, ga manzon Allah, ga musulunci, ga gaskiya, ga addinin Allah, to ina za ku? Ina za ku bayan Allah? In huwa illa zikrun lil alamin. Shi Qur'ani bai zama face ambato ne ga duniya gabaki ɗaya. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Liman sha'a minkum an yastaqim. Wanda ya samu iko daga cikinku ko ya sa ya ga dama, domin sha'a ba soyayya bace, sha'a tana nufin ganin dama. Faman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya ga dama daga cikinku to ya tsaya akan daidai. Ita wannan mashi'a ta dan adam tabi'a ce li mashi'atillah. Wa ma tasha'una, kuma ba za ku ga dama din ba, illa an yasha Allah, sai idan Allah ya ga dama. Rabbul alamina shine mahalicin talikai baki ɗaya. Haka kenan Allah komai yana tafiya ne da mashi'ar Allah. Akwai mashi'a kauniya, akwai mashi'a shar'iyya. To kai din duk abin da ka ga dama ba zai aikatu ba sai ya zama ƙarƙashin ganin damar Allah. Shi sa wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, da ku da aikin ku duk halittar Allah ne. Da haka malamai suka ce akwai kitabatu, akwai mashi'atu, akwai tanfizu, akwai ilmu. Komai Allah ya san shi, komai Allah ya rubuta shi, komai Allah ya ga damar ya faru kafin ya faru, sannan komai yana ƙarƙashin halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kure kuma Allah ya yafe mana, inda aka ce a yi Allah ba mu ikon yi, inda aka ce a bari Allah ba mu ikon bari. Ayoyin da suka yi maganar rahama Allah ya sa muna da rabo, wanda suka yi maganar azaba Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah da Alƙur'ani. Allah sa Ƙur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Assalamu alaikum. Malam ziyara muna masa fatan alheri da addu'a, Allah ya saka da alheri. Saboda an ce gari akwai hadari sosai, ina ga nan za mu tsaya. Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi. Kalma ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. الشيخ المفسر، ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sada mu a yau wannan dare, a wannan darasi na tafsiri. To, an ce in yi kalma kafin a yi addu'a. To, ai kalmar da duk zan yi a wannan waje kam kaman abin da Balarabe yake cewa ka naƙili tamri ila hajar. Akwai kalmar udaba'u da suke cewa ka naƙili tamri ila hajar. Hajar wani gari ne mai yawan dabino tun a zamanin jahiliya kenan. Ban san ko garin har yanzu yana da dabinon ba, amma dai a zamanin jahiliya haka yake. To akan ce in ka kai dabino garin, wai ka kai abin da ake da shi, don haka ba kai komi ba. Kuma wannan yana kama da wani baiti da Sheikh Abdullahi na Gwandu yake faɗa a cikin Alfara'idul Jalila, da yake cewa: wa qad alimtu annahu min saqidi, fa kam li kulli saqidin min laqidi. Wai ya san abin da zai faɗan nan a wannan littafi, Ba wani abu ba ne, wani abu ne kasacce wanda ya faɗi, ba wani, ba komai ba ne. Amma ya san cewa duk abin da ya faɗi akwai mai ɗauka. وقد alimtu annahu min saqidi, fa kam li kulli saqidin min laqidi. To saboda haka babu abin da za mu faɗa a wannan wuri, a wannan fage na Sheku Daurawi. Amma kuma idan muka koma wajen abin da wani adibi ya faɗa, wani mutumin Gombe, Aliyu Garga, na faɗa Alƙali Garga, an fi saninsa da Alƙali Garga, wanda ya faɗa a cikin littafinsa da ya fassara Ƙadrun Nada, ya kira shi Ƙanɗaratun Ɗullabi, sammaitu ha Ƙanɗarata Ɗullabi li fahmi ma fiha min al-i'rabi. Waƙa ce ta Ƙadrun Nada ya fassara. To a cikinta yake cewa: wa tarku ma fihi kasirul khairi lisharri qad qalla kasiru sharri. A lura da baitin sosai. Wa tarku ma fihi kasirul khairi lisharri qad qalla kasiru sharri. Wai idan shi ilminsa kaɗan, watakila zai yi kuskure wajen bayani, amma in akwai alheri mai yawa a cikin abin da zai faɗa, to ya bar ya yi shi saboda ɗan sharri kaɗan da zai faru a ciki, barinsa akwai sharri mai yawa a ciki. To saboda haka a wannan fage na wannan darasi, alhamdulillah, a matsayina na chairman na kula da darussa na tafsiri a Gombe tun shekaru da yawa a ƙarƙashin Jama'atu Nasril Islam, muna samun koke-koke daga wasu darussa na tafsiri. Amma alhamdulillah, wannan darasi na Sheku Daurawi ba mu taɓa samun wani complain ba. Muna godiya akan wannan. Akwai wurare da yawa da muke samun koke-koke, har ma mukan naɗa kwamiti da za su ga mutane a nemi sasantawa, musamman shekarun baya da suka wuce. Amma alhamdulillah, ba mu taɓa samun wani complain a wannan darasi ba. Da a ce duk abin da Sheku Daurawi yake faɗa a tafsirinsa za mu ɗauke shi ya zama yana nan a ƙwaƙwalwarmu, da ilmi ne mai yawa. Amma na san inda Sheku Daurawi zai yi jarrabawa, ni ma ba zan ci jarrabawar ba. Ko da shekaran jiya yana cewa Annabi Musa an kira shi sau kaza a Ƙur'ani, Annabi Isa an kira shi sau kaza a Ƙur'ani, na ce to wannan duka ɗaliban za su ɗauka ne? Da za ka tambaye ni Annabi Musa sau nawa aka kira shi, ni ba zan faɗa ba, sai na nemo Almujamul Mufaharas li Alfazil Qur'an. Kowane lafazi na Qur'ani akwai yadda aka ambace shi, sau kaza ne aka ambace shi a Qur'ani. Kowane lafazi, kowace kalma ta Qur'ani sai da ya faɗa a wannan littafi Al-Mu'jamul Mufaharas li Alfazil Qur'an. Akwai kuma na hadis kima mai kama da shi. To saboda haka ilmi mai yawa ake bayarwa. To sai dai fatanmu a yi aiki da abin da aka faɗa, kuma a yi ƙoƙarin riƙewa, ba da zarar an tashi shikenan sai baɗi shikenan kuma an manta ba. Wuraren tafsiri buƙatar mu a gyara halaye ne, a gyara halaye shine buƙatar mu a wajen tafsiri. Halayenmu sun gurɓace. Ba za mu tsawaita jawabi ba wannan wuri tun da lokaci ya ja. Ɗan abin da muka sani ɗin, ɗan abin da muka ɗosano ɗan kaɗan na ilmi, a garinsu muka ɗauko shi, Kano ba, can muka ɗan ɗebo kaɗan daga cikin abin da malaman Kano suka sani, muka ɗosano ɗan kaɗan. In an ce ɗosano, ka san ma'anar ɗosanowa ko? A ɗauko abu ɗan kaɗan. To da wannan muke fatar Allah ya mana jagora, kuma a yi ƙoƙarin gyara halaye.
Halin da muke ciki a yau, a wurare da yawa na faɗa, na ce bisa ga ayyukanmu ne halin da yake samun mu a yanzu yake samun mu. Wata aya ta gaya mana haka: fama asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasirin. Haka Allah yake, duk abin da ya same ku to sakamakon ayyukanku ne, yakan ma yafe abubuwa da yawa in aka yi baya mana sakayya. To don haka akwai buƙatar mu gyara halaye. Ayyukan mutanen da waɗanda suka aikata aka hallaka Adawa, aka hallaka Samudawa, aka hallaka ƙaumu Ludin, aka halaka Fir'auna da mutanensa, ayyukansu bai kai ayyukan da ake aikatawa a wannan zamanin namu ba. Don haka sai mun gyara halaye. Kuma Allah ya gaya mana a Qur'ani cewa sai mun gyara sannan ya gyara mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ayoyin guda biyu ne, duk ma'anar su ɗaya. Allah ka mana jagora, Allah ya ba mu ikon canji, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Sheikhul Mufassir, Allah ya saka da alheri. To ni ne zan yi addu'ar ma? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. ربنا لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أنزل الأمن والسلامة والعافية على ولاية غومبي وعلى أهل نيجيريا أجمعين بعزتك وجلالك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين.